لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan darussa wanda suke bayani akan tarihin sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau idan Allah ya so da za mu ɗau kaɗan daga cikin tarihin wani sahabi mai daraja, mai falala, kuma sananne. Wannan sahabi shine Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari asalin sunan shi shine Jundub ibn Junada, Jundub dan Junadatu, amma sunan shi wanda alkunyan shi shine fi shahara da shi shine Abu Dharr al-Ghifari, daga cikin kabilar Ghifar. To wannan kabila ta Ghifar sun kasance kafin musulunci ko ƙauyensu inda ya zamanto wannan kabila yake suna tsakanin Makka da kuma hanyar da su Qurayshawa suke bi zuwa kasuwancinsu. To sai zamanto mafi yawancin kayan abincinsu da kayan masurufinsu na yau da kullum ya dogara ne akan wa'annan tawaga da ke tafiya kasuwanci a garin Sham, suna zawa garin Makka ko su ɗauko abinci daga garin Makka ko wasu kayayyaki daga garin Makka zuwa garin Sham. Saboda haka wannan kabila ta kasance babban kabila ce wa'anda su ma Larabawan Qurayshawa suna girma wannan kabila. To Abu Dharr al-Ghifari ya kasance kafin ma ya shiga musulunci yana jin irin yadda mutanensa suke bautan gumaka, suke kuma saba ma Allah, ya gane cewa haƙiƙanin wannan bautan da mutane suke yi, to wannan bauta gaskiya ba gaskiya ba ne. Har yana addu'a ko da yaushe, yana roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya kawo musu ranar da zai bayyana wani manzo ko wani annabi wanda zai bayyana wa mutane gaskiya don su daina wannan shirman da suke. Mutum ya je kasuwa ya sayi gumki ya dawo da shi gida ya zama da shi shine Allah shi dawo yana bauta mar. To haka Abu Dharr al-Ghifari ya zama to wannan bauta da mutanensu suke yi baya jin daɗinsa, har sai da ya ji labari cewa ai garin Makka akwai wani ya fito ya ce shi manzo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To da jin haka sai Abu Dharr al-Ghifari ya yi ma ɗan uwansa magana mai suna Unais akan cewa ya je garin Makka wai dan ya saurari ko dan ya binciko mara labari na wannan manzon da ake cewa ya fito yana cewa a daina bauta ma wa'annan gumaka, a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Dama shi ya kasance baya jin daɗin wannan bautan da yake, kuma yana fatan Allah ya kawo wani annabi ko wani manzo wanda zai zamanto zai tsamar da mutane daga cikin wannan shirka ya maida su zuwa ga tauhidi wurin Allah, bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Wannan dan uwan nasa ya tashi ya tai garin Makka ba tare da Qurayshawa sun san me ya kawo shi ba. Ya bi diddigin duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗuwa da mutanensa da kuma mu'amalarsa, kuma yayi ta tambaya akan shi, ya gane cewa lalle wannan mutum abin da ya zo da shi gaskiya ne, sannan kuma shi karan kanshi abubuwan da yake faɗa gaskiya ne, sannan kuma wanzo ne, annabi ne daga Allah subhanahu wataala, da kuma kyakkyawan ɗabi'unsa da mu'amalarsa. Ya dawo ya ba Abu Dharr al-Ghifari labari cewa haƙiƙanin na samu wannan mutum labarin shi kaza kaza kaza. Abu Dharr al-Ghifari shi ma da ya ji haka sai hankalinsa ya ƙara kwantawa, ya ƙara jin daɗi, ya ce to in Allah ya sware da shi ma yanzu zai kai kanshi a wurin don ya bincika ya gane cewa lalle wannan mutum abin da yake kira zuwa gare ya saba ma ibadar da bautan da mutanensa suke yi, ko munzo ne daga wurin Allah don ya yi imani da shi. Haka Abu Dharr al-Ghifari ya tashi ya zo garin Makka, Kafin ya zo, ɗan uwansa ya mara nasiha cewa to kai fa ka san zaka je garin Makka, yadda na je na ga labari da yadda yake zama da Qurayshawa suna zaman doya da manja, domin ya zamanto duk wanda ya zamanto ya shiga cikin wannan addini nasa suna cutata mar, suna musguna mar, suna azabtar da shi. Saboda haka kai taka tsantsan, kar ka bari wa'annan Qurayshawa su san miye ya kawo ka garin Makka, ka je ta yadda ba za a san miye ya kawo ka garin nan na Makka ba. Ya ɗau nasihar ɗan uwansa ya zo garin Makka. Bai tambaye kowa ina zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kuma tambaye kowa a ina ne gidansa yake. Yana dai ƙoƙari ta kanshi akan cewa dan ya samu labari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tsoron idan ya tambaye wani zai iya sa kanshi cikin matsala a ce to me yasa kake tambaye wannan mutum. To haka Abu Zar Gifari ya zauna ya ta neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har tun da safe har sai da yamma dare yayi, bai ji labarin komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san inda yake ba. Da dare yayi kuma bai sabka gidan kowa bale a tambaye shi me ya kawo ka garin nan. Kawai sai ya ɗauki kayan nashi da yake tare da shi ya je kusa ga Ka'aba ya kwanta, tunda bai sabka gidan kowa ba. To a nan wurin sai kawai Ali bin Abi Talib yana shigewa zai je gida, kawai sai ya gan shi yake ah, ga alamun ka bako ne a wannan garin, kuma kamar baka samu inda zaka sauka ba ko baka ga wa'anda ka zo nema ba, saboda haka ka zo mu je a gida ka huta, in yana so gobe da safe in Allah ya so zaka same su wa'anda kake nema. Haka Abu Dharr al-Ghifari ya bi Ali ya tafi gida. Da safen ya dawo kuma yana nema, bai ji labarin manzo Allah kuma bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo kuma da daren ya kwanta inda ya kwanta a jiya. A wannan daidai lokacin da Ali ibn Abi Talib ya shige kuma ya ƙara ganin sai ya ce ah, bakon namu har yanzu bai ga inda yake son zai tahiya ba, bai ga wurin wa'anda ya zo neman su ba, saboda haka ba matsala ka zo mu je tare. Ali bin Abi Talib ya ɗauke shi ya je da shi gida ba tare da ya tambaye shi wai me labarinka, me ya kawo ka anan. Haka safiya ta yi, rana na biyu kenan. Na uku ya dawo da safiya ya ta nema har sai kwana na uku da daren da Ali bin Abi Talib ya ganshe ce a'a, ga alamu dai bakon namu dai bai samu inda zai je, saboda ka zo mu je a gida. To da suka je yanzu sai Ali ya tambaye shi yake wai meye labarinka bawan Allah, na ga ka zo kwana ɗaya biyu uku duka kana zaune kuma baka ga inda zaka je ba. Shine Abu Dharr Ghifari yake to gaskiya ina so na gaya ma abin da ya kani garin nan, amma ka ɗauka min sharaɗi cewa ba za ka gaya ma wa'anda za su iya cutar da ni, kuma magana zai zama to tsakanina da kai ne kawai. Ali ya ce ba matsala. Ya gaya mai ce to wai na ji ana cewa akwai wani yana ikirarin yana cewa wai shi manzo ne daga Allah, shi ne na zo na ga wannan mutumin. Da Ali ya ji haka sai ya ce wallahi wannan mutum innahu la rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi wannan mutum manzo ne daga Allah, babu shakka ba tantama, babu wani abin da mutum zai ji shakku akan wannan. To daga jin haka da Abu Dharr al-Ghifari ya ji sai ya ji daɗi. Abu Ali ya ce masa karka damu, wannan mutum kuma ni zan kai ka a wurin shi. Yayi wani irin murna da wani irin farin ciki. Wannan daren yake cewa bai taba ga daren da ya fi wannan dare tsayi ba, tunda yana yalle yalle ga cewa safiya ta waye sun je sun ga wannan annabin. Da safiya ya waye, Abu Dharr al-Ghifari da shi da Ali suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saurari maganganu daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan a ƙarshe ya shiga cikin musulunci, ya bayyana musuluncinsa. Haka Abu Dharr al-Ghifari ya zamna a garin Makka yana koyon abubuwa da suka shafi hukumce-hukumce addinin musulunci. To lokacin da yake son ya tafi, sai ya ɗauki niyya cewa shi fa zai bar garin Makka, tunda ba abin da ya sa suka zo, ya zo garin nan sai dai neman gaskiya. Saboda haka yanzu ya samu gaskiyar, ya gane kuma lalle wannan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi babu addinin da ya fi wannan addini. Saboda haka ya ga cewa shi ba zai je da ya shigo a ɓoye ba wanda ya sani, ya hita kuma ba wanda ya sani, ya ce shi fa sai ya je ya bayyana musuluncin shi a can inda Qurayshawa suke zama, kowa garin Makka su san cewa ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi zabi, yayi mara nasiha, ba wai ya hana shi, yace mara ni ga gani na karka tafi. Abu Zar Gifari ya ce shi ya fi son ya tafi. Haka Qurayshawa suna zaune fada kusa ga ɗakin Ka'aba. Kawai Abu Dharr al-Ghifari ya zo ya tsaya tsakiyan Qurayshawa mushrikai, Ya yi ihu, ya yi kirari, ya ce musu, ku shaida cewa na tabbata daga yau babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah kuma bawa ne na Allah. To daga jin haka Qurayshawa suka taso gare, suka zo suka haushi da duka, suna bugu, suna yi ta bugu. Daga nan sai Abbas bin Abdul Muttalib ya zo, dama ana girmama shi, ya zo ya hana wannan dukar da ake mara da bugun da ake mara, aka hana. Abbas bin Abdul Muttalib ya hana wannan bugun da ake mai, yake masa, ha kai tonku, ku kun san wanda kuka nan ga bugu yanzu, wanda kuka nan ga kuka nan ga yi ma duka yanzu nan? Suka ce, a ba mu sani ba, kawai wani ne kawai. Suke ku yi anniya, wanda kuka nan ga duka, wannan mutum ya zamanto daga cikin kabilar Ghifar, wanda wannan tawaga da kasuwancin ku sai ya shige ƙauyensu sannan zai shigo nan garin Makka, ko ya shige ƙauyensu sannan ya je Sham. Kuma da haka wallahi idan kuka ji mar ko kuka kashe shi, to ku san cewa ba za ku taɓa samun zaman lafiya a wannan hanyar da za ku bi ba. To daga jin haka sai suka ƙyale shi. Abu Zar Gifari haka ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, dama na gaya ma. Manzo Allah ya tausaya mar, ya ce dama na gaya ma akan cewa kar ka bayyana, ka tafi dai ka kira mutanen ka zuwa ga wannan musulunci. Abu Zar Gifari ya ce wallahi buƙata ce na je a raina, na fi son na bayyana, kuma yanzu da na bayyana hankali na ya kwanta. Haka Abu Zar Gifari ya kama hanya ya tafi garin nasu na kabilar Gifar, ya fara kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da wannan dan uwan nasa da iyalan nasa. Dewa daga cikin mutane duka sun shiga cikin addinin musulunci, sun shiga cikin addinin musulunci, har ma sauran suka zamanto bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira suka shiga cikin addinin musulunci gabaki ɗaya, wannan kabila suka musulunta. To wannan shine takaitattun bayani dangane da wannan sahabi mai falala mai daraja wanda yake da suna Abu Dharr al-Ghifari, wanda asalin sunansa Jundub dan Junada, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin koyi da wa'annan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ɗabi'unsu da mu'amalarsu da kuma riko da suke da wannan addini na gaskiya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin koyi da shi. Kurakuran da muka yi muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.